Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin Mathematics, jerin darussan Basics of Calculations kashi na 8. A wannan darasi din za mu tattauna ne akan cancellation. Wannan darasin cancellation mun taɓa yin shi a baya, sai dai muhimmancin wannan cancellation ko kuma yadda ake yawan amfani da shi a cikin mathematics shi yasa muka ƙara sabunta wannan darasi ko kuma muka ƙara ƙarin bayani akan wancan. Wannan darasin ba zai hana ka kallon wancan darasi a baya ba, to amma wannan muna jaddadawa ne ko kuma muna ƙara sabunta waɗannan bayanai da muka yi a baya na wancan darasi ɗin. Domacin tabbas a cikin mathematics muddin baka san yadda ake cancellation ba, amfani da misali hannu ko kuma in ce calculation da ba a amfani da calculator ba lalle ne ka fahimce shi yadda ya dace ba. To da farko dai za mu fara cancellation namu ne ta hanyar duba cancellation da ke zuwa a ƙarƙashin addition. Wannan addition, kamar yadda muke gani, yana da kishiya, ma'ana opposite na shi shine subtraction kamar haka. Waɗannan biyun duk lokacin da ka zo ka gansu sun haɗu, to za ka duba ka san yadda za ka yi ka iya rage abin da zai ragu ko ka ƙara abin da zai ƙaru. Misali, idan na zo na ce maka a 2, a darasin baya muka ce tabbas 2 ɗin yana da plus sign, sai dai ba sai an rubuta ba. Sai muka ce plus 2 minus 1 a haka. Tabbas a kanka in ka danna a calculator kawai zai zama is equal to 1 ne a matsayin ansa. To idan ya zama na 1 ne a matsayin ansa, idan ko muka zo muka ce to minus 1 plus 2 fa, menene zai zama ansan? Ansar har yanzu zai zama is equal to 1 ne. Dalili da babu wani bambanci tsakanin ka sa wannan a ƙarshe ko kuma ka sa wannan a ƙarshe kamar yadda muka yi a sama kenan. Me ake nufi ne a nan shine bashin biyu, ga biyu, ga bashin biyu, sorry, ga bashin ɗaya, sannan aka haɗa da biyu, kaga zai zama za ka biya bashin har ka rage da ɗaya. To haka kuma a ce kana da biyu kamar yadda muka yi a na farkon nan, shi kuma yana nufin biyun ne kake da shi, ma'ana 2 ɗin ne kake da shi kafin bashi ɗin. Bari mu ƙara mu misali a nan. Idan a ce kana da 5, sai aka ce wannan 5 ɗin tunda plus ne shi zai zama kamar balance naka ko kuma kuɗin da kake da shi kenan. Sai aka zo aka ce minus 3, za ka zo ne ka kare da 2. Me bayanin a nan shine a haɗa da biyar ko kuma a ce biyar a ebe uku, ko kuma mu ce kuɗinka biyar ko kuma abin da kake da shi biyar, sai muka ce mu ebe uku daga ciki, kaga za ka rage ni da biyu. To haka kuma duk ɗaya ne idan muka ce a ebe uku, mana tun farko ma baka da komai, sai aka ce a ebe uku, kaga za a bi ka bashin uku. Sai aka ce to ai yanzu kuma ga biyar, ka samu biyar, kaga za mu kira wannan a matsayin a ebe uku a haɗa da biyar, mana a ebe uku ne yanzu ga biyar, nawa zai rage gaba ɗaya? Kaga zai zama kana da 2 ne abin da zai rage. To in muka duba da kyau, menene bambanci ansoshin nan biyu? Za mu ga duka ansan ɗaya ne. To ashe da ka ce a 5 minus 3 da kuma ka zo ka ce minus 3 plus 5 duka ɗaya ne. Me yasa? Shi ne nan mun san akwai plus ɓoyayye. To kaga nan ga plus 5, nan ma ga plus 5, minus 3 da ake so ya bayyana a nan, nan ma ga shi nan a wannan na sama ɗin. To wannan dalili ne yasa duk yadda ka yi in ka danna calculator ansar da zai samu kenan. To yanzu tunda mun gane muddin muka zo muka samu plus da minus a wuri ɗaya, dole za mu iya dannawa abun a calculator. Bari mu je misali na gaba, su ne kamar inda aka zo ka samu waɗannan abu kala ɗaya. Misali ka zo ka samu 4 ne aka ce minus 4, ana nufin huɗu ne sai aka samu bashin huɗu, kaga ko kuma ce huɗu ne aka ebe huɗu, kaga ansan zai zama 0. To abin da zai faru a nan shine idan ka zo ka samu minus 4 sai aka ce plus 4, abin da aka zo ka tsira da shi shine har yanzu dai 0 ne. Wannan kuma zan fassara shi da cewa bashin huɗu ne dama, ko kuma a cikin a ebe huɗu, to dama baka da komai, an ebe huɗu, kaga ana bin ka bashin huɗu kenan. To sai ya zama na ka zo ka samu huɗu, to in ka hada duka me zai faru? Ga bashin huɗu, ga ka samu huɗu, in ka hada za ka zo ka tashi da A wurinka ba a bin ka bashin komai. To, a nan idan zan yi amfani da misali cancellation, misali a cikin abu ne da yawa, sai in ce ai kawai ai wannan 4 ɗin, ai wannan ya ture shi. Mana in wannan 4 ɗin nawa ne, wannan 4 ɗin nawa ne, yanzu wannan 4 ɗin kuma ya zo ya hana ni mana zama da wani abu. In zan baka misali na, sai in ce kamar yara ne, ko kuma yaro ne zana gaya maka ai yayi tsintuwan 1,000, sai kuma sai 1,000 kuma ta zo ta faɗi masa. Misali yana da kuɗinsa 10,000 ne, sai zai tsinci 1,000, kaga ya zama 11,000. Sai kuma 10,000 ta sai 1,000 kuma ya ƙara faɗuwa mishi a cikin, ba wai wanda ya tsintan ba, wanda ya tsintan a ce ma ɗari biyar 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 guda biyu ne a hannun shi, sai 1,000n shi ɗaya sai ta faɗi. So da 10,000 yake da shi, ya tsinci 1,000, ɗari biyar biyar guda biyu kenan, ya zama 11,000. Sai aka ce yanzu kuma ai wata dubu ɗayar shi ta faɗi, kaga ya zo gaba ɗaya dai ya zama ya ƙare ne da 10,000. To, sai rubuta mana shi kamar haka, sai in ce da kuɗin shi 10,000 ne, sai kawai ya zo ya tsinci 1,000, kaga ya zama 11,000 haka. To, a cikin tafiyan kafin ya dawo sai kuma ya 1,000 ta faɗi. To, idan zai lissafin kuɗin shi, kai kana sauraron shi zaka ce a sai ce maka ai ya samu 1,000. Sai ka ce mishi ai tunda dubu ɗayan ka ya faɗi, waɗannan 1,000 da ka samu da wanda ta faɗin nan ka bar sa su a lissafi. Sai mu ce to ai wannan wanda ka samu nan kuma irin shi ya zo ya faɗi, to wannan ka cire su a lissafi. Kaga sai mu ɗauki wannan ne kaɗai kuɗin da kake da shi. To, sai mu ce is equal to 10. Mene a nan nake nufi shine wannan dubu ɗayan nan da kake gani, na sa wannan plus dalili da an same ta, wannan kuma minus, ma'ana an rasa ɗaya har yanzu. To, idan kana lissafi irin wannan, sai ka zo ka ga wuri wanda yake da misali in ce a minus 3 plus b, sai aka ce plus 3 a nan. Abu da za ka duba a nan shine a nan aka ce maka fa a ne aka haɗa da uku. To, tun an haɗa a da uku, sai aka ce a lalle yanzu na samu a da ne a ne, sorry, a ne aka ebe uku. Sai kuma aka zo aka samu b, sai shi ma aka zo aka ce an haɗa da uku. To, abin da za ka yi a nan, za ka dubi alphabet da alphabet ka ware su a gefe, number da number ka ware su a gefe. To, a nan gaba ɗaya zan ce menene nake da shi? Zan ce wannan three n nan da wannan three n nan za su kashe junansu, sai zai bar mini da number a ne da b, ko kuma in ce ya bar mini alphabet a da b. Sai yanzu in kare da a ne, sai in ɗauki wannan tunda plus b, wannan ma a ɗin plus ne, sai in ce a ne plus b. Shikenan, na gama. Wannan ya zama a matsayin ansa. To, wannan shine da zaka kai cancellation. Ko kuma misali sai na zo na ƙara baka, na ce maka nan ka zo ka samu mu ce x ne aka ce plus 15, sai aka ce plus b, sai aka ce minus 10 haka. Idan ka samu wannan, abu da zaka shi ne sai ka duba muddin da kaga tsakanin wannan akwai plus, mana tsakanin alphabet ɗin nan da number nan akwai plus ko kuma akwai minus, kamar yadda yake a nan. Nan ko minus ne tsakanin alphabet ɗin nan da wannan number din, ya nuna ba a tare suke ba. Sai ka ce to wannan gaba ɗaya zai zama is equal to, sai ka duba a cikin 15 nan, 15 kake da shi, nan 10, sai ka ce to 15 minus 10. Ma'ana za ka ji ana faɗa collect like terms, ma'ana ka ɗauko abubuwan da suka yi kama. To, in ne a nan kai tsaye kawai sai in ce a 15 minus 10, x da b ba abun da ya taɓa su, sai in ce ga x plus b. Amma sai in ce to 15 kuma minus 10, kaga zan rage da plus 5 ne kaɗai. To, wannan abun zai rage kenan. Ma'ana anan za ka iya zuwa ka ce wannan 15 ɗin da 10 ɗin nan ajiye su ta wuri ɗaya, x ɗin nan da b ɗin nan ajiye su ta wuri ɗaya, ma'ana abcd da abcd, alphabet kuma da alphabet. Sai in ce ai kai 15 minus 10, tun da wannan 15 ɗin plus ne, kaga za ka tafi da plus na shi kamar dai da muka koyar a darasin sign, ko kuma in ce a darasin sign. Sai kuma ka ɗauko 10 ma da minus nashi, sai ka zo kamar yadda muka ga muka rubuta su a nan. Nan ba mu sa minus sign na 15 a nan ba, ma'ana plus sign ɗin nan ba mu sa shi a wurin 15 ba, dalili da yanzu da 15 ɗin ne aka fara rubutun. To, don haka yanzu kaga muna da 10 ne minus 15, oh, 15 ne, yes, sai mu ce 15 minus 10.
Kaga sai kuma mu zo mu ɗauko wannan x ɗin da b ɗin nan, su ne kaɗai ba mu rubuta ba, sai mu iya rubuta, sai mu rubuta su a gaba. Sai mu ce tunda dukansu plus ne, kaga wannan plus ne, wannan ma plus ne, sai mu ce plus x plus b, kaga is equal to, kawai sai mu ce ga 15 minus 10 zai zama is equal to 5, sai mu ce plus x plus b. To in mun fahimci abun nan, za ga abun yana da matukar sauƙi, ba shi da wani wahala muddin baka ruɗe ba. Mana su waɗannan, idan aka ce number plus ne, nan number minus ne, su waɗannan suna iya zaman kansu. Kamar yanzu misali, wannan x ɗin nan yana zaman kanshi, 15 ɗin nan na zaman kanshi, wannan b na zaman kanshi, wannan ma na zaman kanshi. Idan na ce za ka iya ware su ma misali ɗaya, kamar misali ka zo ka ce kai yadda aka rubuta su nan bai maka ba, kai za ka fara rubuta nema da 10, baka da matsala. Za ka zo ka ce minus 10, ma'ana a nan, sai kuma ka zo ka ce, sai kuma ka sa x misali yanzu, sai ka ce ni zan sa x a yanzu, sai kuma in zo in ce plus 15, sai in ce plus b. Duk yadda kai baka da matsala, muddin dai ka tuna cewa sign na abu ka sa mishi inda ya dace. Mana kamar wurin nan, wurin ga 10 ga kuma b a wurin nan. So in dai har baka ɗauki minus ɗin nan ka alakanta shi da b ba, ka ce a'a, b ne minus ba, baka yi wani matsala, baka ba da ba wani matsala. To amma idan ka zo ka ce b ne da minus ɗin, shine zai zama damuwa. Za ka ce wannan ga nashi plus ɗin nan na b, 15 ga nashi, x kuma yana da nashi a nan, sai dai an ɓoye kasancewan da shi aka fara rubutu. To idan kai haka, ya zama na kenan ka canza shirin. So a nan haka idan ka zo ka warware wannan lissafi ɗin, za ka zo aka rubuta shi a matsayin a misali 15. Ok, in aka 15 minus 10 zai zama 5, zai zama 5 plus x plus b kamar yadda yake a sama. To wannan shiri da muka gani a nan, kamar yadda na ce za ka iya caccanza su yadda kake so. To za ka iya ɗaukan ka ce a'a, ga 15 fa, ga 10 a nan, don ka samu sauƙin lissafi, sai ka ce to bari ka haɗa minus 10 da kuma plus 15 a wuri ɗaya, sannan ka zo ka ce plus x plus b. To wannan in ka warware za su iya dannuwa maka calculator. To idan ka bi haka, kaga a iya su waɗannan za a samu 5 ne, sai ga plus b a plus x ɗin da muka faɗa. To wannan shine da zaka bi kai cancellation in yi zo da minus da kuma subtraction, ko kuma in ce addition da subtraction. To wannan addition da subtraction ɗin, kada ka ce wai a'a, sai iya a ABCD ne yake zuwa. A'a, zan iya zuwa in ce a plus b minus a. Idan na yi haka, kaga is equal to b ne kawai ansa. Domin me? A nan ina da plus a wannan wurin, sai ni cancel nashi da minus a. To kaga duka gaba ɗaya wannan ya kashe wannan, me ya rage? Mun rage ne da wannan b in kawai na tsake shi, yasa na ce is equal to b a wannan wuri. Kuma kada ka ce zai tsaya iya haka fa, zai iya zuwa ko da fraction ne. Misali kana da a over misali k, sai aka ce plus 3, sai aka ce plus misali sai mu ce c, sai aka ce minus a over k. To anan kawai za ka ga k ga a over k a nan, ga minus a over k, sun kashe junansu. To amma abun da ake lura da shi abu ɗaya ne: ka tabbatar wannan abun da ka zo kashewa, waɗannan kamar irin waɗannan kenan, tsakaninsu da wani abu ɗin addition ne ko kuma subtraction. Ma'ana nan ya zama addition, nan kuma ya zama subtraction. Ma'ana wannan addition ɗin ya raba wannan a over k ɗin nan da wannan 3. Haka kuma wannan subtraction ɗin ya raba a over k ɗin nan da wannan c ɗin nan. Idan ba addition bane ko subtraction ya raba su, ba zai yi ka canza su ba. Misali, idan ka zo ka samu a ce kana da a over k ɗin ne, amma a wannan wuri sai aka ce multiply by 3, sai aka ce plus c minus a over k. Wannan ba zai yiwu ka ce wai tun daga nan a nan a over k, nan ma ga a over k, ba zai yi ka yi cancel out ba. Me yasa? Shine wannan Group nasu ɗaya. Dalili da multiplication ɗin nan, idan mu manta ba, kamar yadda muka yi a fraction a darasin baya, muka ce idan ka samu irin wannan, kawai za ka multiplying waɗannan. Misali, sai zama a times 3 zai zama 3a over k. To idan ya zama 3a over k, ba haka da yancin ka zo ka ce ai iri ɗaya ne da a over k na wannan wuri har kai cancel out, ba zai taɓa yiwuwa ba. To don haka kaga kenan dole sai in ya zamana a multiplication ne, sai ya zamana addition ne ko subtraction. Ma'ana an samu nan addition, nan subtraction, za ka iya yi domin a hakan ne yake nufin, ko kuma a addition ne ko subtraction ne yake nufin kowa a nan yana zaman kansa. Misali, in na ɗauki a wannan group ɗin suna zaman kansu, wannan na zaman kanshi, wannan na zaman kanshi, wannan na zaman kansu. Shi yasa aka zo aka gani a ashe wannan group ɗin da wannan group ɗin abu ne waɗanda suke hagu da dama, ma'ana wannan yana da plus, wannan kuma gashi da minus nashi. Shi yasa suka yi cancel out na junansu, sai ya zama na duka sun tafi, sun fita daga cikin wannan rubutu, ko kuma in ce equation. Haka kuma ba wai sai iya multiplication bane yake raba su, division ma yana rabawa. Misali, ka zo ka samu a over k, aka ce over c, sai aka zo aka ce a minus 3, sai aka zo aka ce plus a over k, ko kuma mu zo mu ce minus, ok, bari mu ce nan minus a over k, sai muka ƙarta plus k over c. To anan in mun duba ga k over c a nan, wanda shine irin wannan, sannan kuma mun duba nan akwai a over k. To anan ba za ka zo kai ka ce a'a, ai tun da kai ka zo ka samu, ma'ana za ka kashe waɗannan da waɗannan, ba zai yi ba. Me yasa? Relationship na waɗannan nambobin da wani a nan an samu division ne. To dalili da akwai division tsakanin su nan, ba zai yi ka kashe waɗannan ba, dole sai an samu abin da suke daidai a yi wannan cancellation ɗin, ma'ana kamar yadda dai muka gani a baya. To don haka idan muka samu irin wannan, sai mu cancel out. To abu na gaba da za mu duba shine idan ka zo ka samu misali muka ce a, mu ce a plus mu ce c, aka ce minus a. Kamar yadda muka koya yanzu na za ka yi cancel out, ka ce ai a ɗin nan zai kashe a ɗin nan, sai ya rage c. To yanzu kuma a ce ka zo ka samu wani yanayi ne da ya zo ka zo ka samu ai nan a ne plus b plus a plus c haka. Nan sai ka zo ka samu a ɗin ga sunan na cancel out ɗin, wannan a ne, wannan a ne, sai dai a nan a ɗin dukansu plus ne. Me yasa na ce plus? Mun san dai a nan akwai ɓoyayyen plus sign. To don haka abin da zai faru a nan shine za ka zo ka ce a'a, a a haɗa da a, ma'ana za ka arranging nasu yadda kake so kamar yadda muka faɗa, in dai plus ne ko a subtraction. Sai ka zo ka ce a'a, nan ga a, nan ga a, ga kuma plus a. Sai kuma misali kaga ka ɗauko wannan ka haɗa shi kusa da wannan kenan. So ka zo ka samu a plus a, sai ka ɗauko b ɗin nan kuma ka zo ka kai shi ta gaba kenan. To idan ka zo kai shi gaban nan, sai ka zo ka ce ga plus b, sai mu ce plus c a nan. Abin da zai faru shine kana da a da a, za ka zama kana da a guda biyu. Misali, a can wani ne ya tsinci, yana da kuɗin shi 5,000, sai ya tsinci 1,000, sai ƙara tsintan 1,000. Kaga yana da 1,000 a haɗa da 1,000 zama 2,000. To nan a da a ɗin nan za mu haɗa su mu ce 2a, ma'ana a times 2, ma'ana muna da a har guda biyu. To kaga muna da a guda biyu, ga wa'innan kuma su ɗaɗɗayansu ne, sai mu ce plus b, sai kuma mu ce plus c. Daga nan kaga mun samu 2a kenan. To ashe in ka zo ka samu abu waɗanda suke kamar haka a layi ɗaya, duka tsakanin me zan ce, duka tsakanin addition ne ko kuma subtraction, kawai za ka haɗa su in dai duka sign ɗin kala ɗaya ne. Sai abu na gaba kuma, misali ka zo ka samu, bari mu sa nan ba yanzu, a 3 plus 4 minus 8, sai muka ce plus 3, sai muka ce minus 4 a nan. Sai aka ce ka warware wannan lissafi. Abin da zaka shine sai ka dubi su waye ne suke kama.
Misali ga 3, ga 3 a nan, sai ka ce a'a, 3 da 3, kaga 3 guda biyu, 3 guda biyu kuma shine 6. Sai kuma ka zo ka ce 4 ga minus 4, kaga kana da 4 da minus 4 ɗin nan za su fita daga cikin lissafin, don mutum za su yi cancel out na junansu. Kaga me zai rage maka? Sai kawai minus 8. So kaga an san ka is equal to minus 2. Ma'ana minus 8 minus 6 zai zama minus 2. Ma'ana kana da kuɗinka shida, sai ka ci bashin takwas. Ma'ana idan ka tashi, ko kuma sai ana binka bashin takwas, kaga zai zama ana binka bashin biyu ne. Abun da ya kamata mu sani shine duk wannan abubuwan da muke yi, muna yin su ne dalili da ko kuma sai waɗanda tsakanin ya zama minus ne ko kuma plus ne, sannan mu iya yin wannan cancellation da kuma misali mu tara su, mu haɗa su da sauransu nan. To amma idan ka zo ka ga misali akwai equal sign, misali ka zo ka samu plus, bari mu ce 3, sai aka ce plus 4 minus 3, sai aka ce is equal to, sai aka ce 4. Dalili da minus 3 yana ɓangare ɗaya da 3 nan, za mu iya cancel out, sai mu ce ai waɗannan kan sun fita daga cikin equation ɗin. Kaga muna da 4 is equal to 4. To idan zan gaya maka wannan, sai in ce ai kuɗinka kana da uku ne, ma'ana wannan wurin uku ne, sai kuma aka zo aka haɗa da huɗu, sai kuma aka zo aka misali aka ebe uku. Ma'ana kana da uku, a haɗa da huɗu, a ebe uku, kaga duka zai rage huɗun nan ne da aka haɗan kawai da su. To wannan ya nuna mana kenan za mu iya yi duka idan suna ta ɓangare ɗaya na equal sign kamar haka. To amma kai ne ka zo ka samu wani yanayin da aka zo aka ce a, sai aka ce plus 3, sai aka je aka ce is equal to b, sai aka ce minus 3. Idan aka samu minus 3 a nan, ba za ka zo ka ce a'a, misali a wannan za ka zo ka ce misali wannan ya cancel wannan, wannan ya cancel wannan, haka ba zai yi ba, dalili da suna ɓangare daban-daban na equal sign. Dalilin equal ɗin nan ne zai sa zai hana ka yin cancellation ɗin nan. To idan aka samu irin wannan kuma, shiya za ka yi cancellation ɗin? Yadda za ka yi cancellation ɗin shine za ka je ka duba idan da a ce ta ɓangaren b ɗin nan ma, misali wannan wurin shi ma plus ne, shine nan za ka yi canceling. Ma'ana idan akwai equal sign a tsakani, kawai za ka duba abun da yake ta ɓangaren ɗayan ɓangaren equal sign, ma'ana hagu da daman nan, abu ne waɗanda za a iya yin abu ne kala ɗaya kuma akwai plus tsakaninsu ko minus. In akwai, sai kai cancellation ɗin kawai. Misali a nan har yanzu idan ka zo ka samu a wurin da aka ce x, sai aka ce minus 4 is equal to b minus 4. To a nan dalili da an samu minus ne a nan, nan ma minus ne, kawai za ka zo ka ce ai wannan da wannan sun kashe junansu. Amma idan ta wuri ɗaya suke, misali x minus 4, sai mu ce b minus 4, a nan ba zai yi kai cancel na wannan da wannan ɗin nan a wurin nan ba. Su yadda za ka yi, sai dai ka haɗa su wuri ɗaya, sai ka zo ka ce minus 4 minus 4, kaga kana da minus 8. Sai mu zo mu ce kuma plus x, sai mu ce plus b. To ashe yanzu mun gane inda akwai equal sign, to abun da yake nan ya zama iri ɗaya ne da abun da yake nan. In minus ne, misali minus 3, nan ma ya zama minus 3, shine za ka yi cancel out. Amma idan ba minus 3 ba ne, nan plus 3 ne, ba zai yi kai cancel out ba, sai dai ka bar su. To don da mun gane haka, kuma mun zo mun gane cewa idan aka ce minus 3, aka zo aka ce plus 3 a wuri ɗaya, za ka yi cancel out muddin ba wani abun da ya raba su. Amma kuma idan aka ce minus 3, sai aka ce times plus 3 misali, ba zai yi kai cancel out a nan ba, nan ma dalili da multiplication sign ɗin nan. To mun zo mun gane yanzu inda an samu plus ne da minus zalla a cikin lissafi, za ka yi cancel out, baka da matsala. Domin idan da a ce nambobi ne a nan, za ka iya yin group nasu masu zaman kansu, ka iya wawware su yadda kake da buƙata. To abin da za mu duba a gaba kuma shine idan ya zo mana ma akwai multiplication ɗin, kamar misali ka zo ka samu 2 over misali 3, Sai aka ce multiply by a, sai aka ce minus 4, sai aka ce plus a, sai aka ce plus 4. A nan abin da za ka lura da shi shine muka ce dama ba za ka yi cancellation ba muddin akwai multiplication sign a nan. To amma idan ba za ka yi cancellation ba ɗin, ba za ka yi cancel out na a da a ba ne, amma za ka iya yin na 4 da 4 a nan misali. Me yasa shine idan ka ga abu da multiplication, za ka ɗauke su a matsayin group ɗaya. Misali, wannan 4 ɗin nan sai mu ce yana cin gashin kanshi dalili da an raba shi ta hanyar sa addition. Wannan addition ɗin an raba shi da sauran nan gaba ɗaya da addition ɗin nan. Haka kuma wannan a ɗin nan ma yana zaman kanshi dalili da ya rabu da sauran dalilin addition ɗin nan. Haka 4 ɗin nan ya rabu da sauran dalilin wannan subtraction ɗin nan. Amma a ɗin nan yana haɗe da wannan gidan dalili da multiplication ɗin nan. Ma'ana shi multiplication yana sa abu duka zama a group ɗaya. To anan in za mu raba group ɗin, sai mu ce mun fara daga farko, 4 ɗin nan ga gidan shi, a ɗin nan ga nashi, wannan ga nashi, wannan kuma sai mu haɗa su duka. To dalilin mun yi wannan group ɗin, kasancewan kowa yana cin gashin kanshi, yanzu sai mu ce ai wannan yana group nashi daban, wannan ma yana group nashi daban, don haka za su iya cancel out na junansu. Amma wannan a ɗin ba zai iya cancel out na wannan a ɗin nan ba, dalili da shi wannan a ɗin a haɗe yake da gidan nan gaba ɗaya. To dalilin haɗuwansa da wannan gida ɗin, baka saka ce za ka yi cancel out nashi shi kaɗai ba. So dole sai dai ka shiga cikin gidan, to nan kuma ba zai yiwu ba. So wa'inda suke group nasu daban-daban masu zaman kansu, su za ka iya bi sai ka yi musu wannan cancellation ɗin kamar yadda muka gani. Domacin ma shi wannan abun da muke gani, mukan iya rubuta shi da ma a ce 2a over 3 kamar yadda muka yi a darussan nan na baya. In zan mana bayani a taƙaice, sai in ce idan ka zo ka ga misali minus a da wasu abubuwa da yawa, har yanzu ka zo ka ƙara ganin plus a, to waɗannan za ka cancel out nasu. Idan ka ga ya misali, idan ka zo ka ga plus a, ko kuma in ce a kaɗai, ka ga abubuwa da yawa, sai ka zo ka ga plus a, to nan za ka zo ka ɗauki ka ce ga a ɗaya, ga a ɗaya, sai ka haɗa su ka ce 2a. To haka kuma idan ka zo ka ga abu minus a, sai aka yi wasu abubuwa da yawa, sai kuma ka zo ka ga minus a, nan ma za ka ɗauka wannan minus ɗin, ma'ana minus a ɗin nan, sai ka zo ka ce minus 2a. Kuma abin da za ka riƙe cikin waɗannan abubuwan da ake yi, ka tabbatar babu equal sign a tsakanin wannan a ɗin na ɓangaren nan da kuma wannan a na ɓangaren nan ɗin. Muddin ba minus sign, ba equal sign, I mean, za ka da tafiyarka. To inda ka zo ka samu equal sign ɗin kuma shine kamar haka. Nan equal sign, sai ka zo ka samu wasu abubuwa da yawa, an zo an sa plus a. Nan an zo an samu wasu abubuwa da yawa, ko kuma ma a ce ka zo ka samu minus a kawai. To wannan minus a da wannan plus a ba zai yi kai cancel out nasu ba. Haka kuma idan ka zo ka samu ga equal sign, an zo an yi wasu abubuwa, sai aka zo aka samu plus a, sai aka zo aka yi wasu abubuwa, ko kuma a ce an yi wasu abubuwa aka sa plus a, ko kuma wasu a din plus a din aka yi aka sa wasu abubuwan, duka ɗaya ne. Wannan kakan iya yin cancel out. Ma'ana kawai za ka zo ka ce wannan ya kashe wannan, sai ya zama kawai ka ƙare da iya waɗancan abubuwan da suke ɓangaren hagu da daman equal sign ɗin nan. To haka kuma misali a ce nan equal sign, sai ka zo ka samu nan minus a wasu abubuwa, ko kuma a ce wasu abubuwa ne sannan minus a ɗin, duka ɗaya ne muddin dai minus a ɗin ya tabbata, kuma minus a ɗin babu wani multiplication da ya haɗa shi da sauran waɗancan abubuwa ɗin. Mu riƙe da kyau, in ba multiplication ko division da ya haɗa shi da sauran waɗancan abubuwan, an samu condition ɗaya, ma'ana an samu yanayi ɗaya da zai ansa. Sai kuma misali a nan wasu abubuwan da yawa, amma sai ka zo ka samu minus a har yanzu. Sannan a nan tsakanin minus a da sauran babu multiplication. In ma ta baya ne ta nan, nan ma dai babu multiplication. To hakan ne zai sa ka ce to tun da nan minus a ne, nan ma minus a ne, za ka cancel out dalili da tunda suna equal sign. Idan ta gefe ɗayan equal sign ne, sai an samu sign ɗin sun bambanta.
Idan kuma ta tsallake tsallaken equal sign ne, sign ɗin sai an samu kala ɗaya ne za mu iya yin cancellation. Kaga abu ne guda biyu a juye. Idan ta ɓangare ɗayan equal sign ne, duka sai an samu minus da plus. Idan kuma an zo an samu a nan equal sign, to nan a samu plus, nan ɗin ma a samu plus, sannan a iya cancel out. Idan kuma har yanzu nan minus, nan minus, nan ma za a yin cancel out. Amma idan nan minus, nan kuma plus, ba zai yi kai cancel out ba. To, wannan zan ce bayanai ne masu matuƙar mahimmanci, kuma bayani ne mai yawa wanda idan ka bi su za ka zo ka koyi cancellation ba tare da matsala ba, muddin akan addition ne da kuma subtraction. Don haka riƙe wannan yana da matuƙar mahimmanci, kuma zai maka aiki ga abubuwan da duka suka zama kala ɗaya, ko da multiplication ko ba multiplication. Misali 4x 4yz, misali nan minus 4yz, sai ka zo a cikin abu ka zo ka samu plus 4yz, za ka iya zuwa duka kai cancel out nasu muddin abun kala ɗaya ne. Domin muka ce mukan iya ɗaukan wannan a matsayin group, wannan ma a matsayin group. So fatan ka fahimta kuma ka gane kuma ka riƙe abin da muka yi a baya zuwa wannan darasi ɗin ma ka fahimce shi da kyau, domin abin da ka fahimta a nan ne za mu yi amfani da su gurin fahimtar da kai darussa na gaba. Mun gode sosai. In har ka ji daɗin wannan darasi, za ka yi mana liking, sharing, commenting, sannan ka yi subscribing inda ba ka yi ba. Hakan ba ƙaramin supporting na Manu Science School kake yi ba. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa wasu darussa na gaba.